أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه وبعد. ينقوى وإن سكي سورارمو da kuma kallonmu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau da nake magana wayewar gari ne na Juma'a, wato muna a 13 ga watan Rabi'in al'awwal, hijirar babba dan babba farin jaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 13 ga watan Rabi'in al'awwal, hijira 1242, wanda ya daidai da 30 ga watan 10 shekara 2020 daidai. Kamar yadda 'yan uwa suka sani, wannan makaranta ta ginu akan yin adalci da insafi ga mutane, wajen idan kai daidai ta zo ta faɗa, in kuma kai kuskure shi ma ta zo ta faɗa. To wajen kurakurai ba mu cika son kama suna ba, sai dai mu yi ishara, domin ta yiwu ba mamaki mutum ya kuskure ma kama sunansa, zuwa wani lokaci ya tuba ya gyara ya koma zuwa ga Allah, gashi mun yi mention ɗin sunansa, wannan abin kuma zai ta yawo. Shi yasa an ba al'amura sun ƙure sun ɓace ba, ba mu cika son kiran sunan mutane ba a ɓangaren kurakurai. Amma alheri idan mutane sun yi mun kira sunansu, wannan babu laifi, babu komai ainihin wato a kansa. Abu na farko da nake so in fara da shi, wanda suke kallo na za su gana sa title cewa alherin Allah ya kai zuwa ga Sanata Shehu Sani Tsoho, ba shi ba, ga dukkan wanda ya yi mudafa'a akan mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko da kalma ƙwaya ɗaya, ko da ƙauracewa siyan kayan mutanen da rashin siyan kayan su ta waya ne gare su. Wani ba zai san dalilin da ya sa watakila zan ɗauki wannan abun ba kaɗai in yi rubutu a kansa. Shekara 5 da ta wuce, kafin shekara ta 2015, lokacin da wannan mutumin ya fito zai yi takara, muna daga cikin waɗanda muka yi masa tuhumomi cewa ya ce kaza na zagin addinin Musulunci, ya ce kaza, ya ce kaza. To ba daidai ba ne kuma lokacin da muka faɗi kusakuran mutum, sanda kuma mutum ya abin da yake na daidai ne, kuma mu ja bakinmu mu yi shiru. Wannan bai daga cikin insaniya ta ɗan adam da kuma abin da yake na daidai wanda Allah ya ɗora mu mu tafi a kan shi, musamman mu da muke ainihin wato karantarwa, a musamman mu da Allah ya ba mu ma'auni cewa mutum ko da ƙiyayya ne tsakaninka da shi, Allah ya ce wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu, sai ya ce i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Wannan shine abin da ya kamata a ce an fahimta, an gane. Abu na farko da nake so in fara da shi, kariya. Kamar yadda na faɗa a wannan kwanakin, za a ga na yawaita magana a kai. Abu ne da ya zama wajibi mu yawaita magana a kai. Sau da abin da za mu ba da kariya a kansa addinin Musulunci, in ka ɗauki matsalar da ta shafi Allah subhanahu wa ta'ala kai tsaye, to babu kuma wani abu da yake da muhimmanci kamar abin da ya shafi matsala wacce take da alaƙa da mutuncin babban mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Babu abin da yake da alaƙa da shi, wato ba wani abu da yake da alaƙa mafi muhimmanci irin abin da yake da alaƙa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan shine dalili daga cikin dalilai waɗanda suke ainihin wato manya-manya. Don haka, kamar yadda na sha faɗa, na ce idan ba a ba mutuncin Annabi kariya ba, To ni a gurina ban ga wani abu mafi muhimmanci da ya kamata a ce an ba shi kariya ba kamar mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ka ji kan Alfazazi da yake cewa huwa tahiru, shi annabi mai tsarki ne, al-mukhtaru wanda aka zaɓe shi, min kulli tahirin, daga kowane irin tsarki. Yunassika minhu, wato yunassika yana mantar da kai fadlu akhirin, falalan na ƙarshe. Yunassika yakan mantar da kai fadlu akhirin, falalan annabin nan na ƙarshe. Yana mantar da kai falalar annabawa na farko da aka aiko idan aka fara faɗar darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ya ce a tabi kitabin, annabi ya zo da littafin da laisa min ƙauli sha'irin, ba maganan mawaƙi ba ne. Jala, annabi ya yaye sada al-ishraki, wato dattin nan na tsatsa, an kulle naziri, daga dukkan wanda ke binciken gaskiya da dalili. Shi yasa ya ce falil haqqi fiha manhajun, gaskiya yana da hanyar da laisa yanhaju, baya tsufa. Sai ya ce ta'akhkhara ba'asan, annabi ya zo ƙarshe a wajen aiki, amma wa huwa fadlan muqaddamu, a wajen falala da daraja da matsayi a wajen Allah shi ake fara gabatarwa. Sai ya ce minan najmi ahada, annabi ya fi tauraro shiryarwa. Shi yasa wani wajen Allah ya kwatanta shi da zuwansa Isra'i da Mi'raji, ya je ya dawo, Allah sai ya ce wa najmi, ina rantsuwa da tauraro, idza hawa, lokacin da tauraron ya sauko. Da haka annajam ɗin da ya je sama ya sauko shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko shakka babu mun san cewa Allah ta'ala ya faɗi dalilai guda uku a cikin Alƙur'ani wanda saboda su ne ya ce ya sanya tauraro. Ya ce wa alamatin wa bin najmi hum yahtaduna. Allah ta'ala ya ce afaman ya khuluqu kamar la ya khuluqu afala tadhakkarun. Wa alamatin wa bin najmi hum yahtadun. Da tauraro ne mutane suke samun shirya. To yadda wanda ke tafiya cikin dare a ruwa ko a tudu a cikin sahara ya riƙe tauraro wajen samun ainihin wato shiriya, haka nan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake wajen shiryar da mutane. Shine minan najmi ahada, annabi ya fi tauraro shiryarwa. Bal min al-ghaitha akramu, annabi ya fi girgije kyauta. Sai ya ce min al-abbi ahna, annabi ya fi uba tausayi. Bal min al-ummi arhamu, annabi ya fi uwa tausayi. Duk wani uba da ya duka ya haifi ɗa, duk yadda yake ƙaunar ɗan, yake son sa, yake masa fatan alheri, ka dinga ji yanzu kowanne a cikinmu ya san yadda babansa ya ƙaunace sa, ya nuna masa gata, ta yadda abubuwa da dama mahaifinka yana iya haƙura shi ya sacrifice, kai ka sa sabon kaya shi ya haƙura da tsoho, kai ka ci shi ya kwana bai ci ba. To annabi ya fi haka wajen tausayi. Shi yasa ya ce min al'abbi ahana bal min al'ummi arhamu, annabi ya fi uwa tausayi. Da haka ake wa annabi kirari da cewa ka fi uwa san ɗanta, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To yanzu ka kaddara haka, shi yasa yake jamilun jalilun, annabi mai girma ne, sannan annabi kyakkyawa ne, mu'azzamu, abin girmamawa ne, fil qulubi, a cikin zukata. Yace bihil ardi tazhu, da shi ne ƙasa take yin takama, walbariyatu, talikai kuma tabhaju, tana yin ainihin wato alfahari, tana yin farin ciki. Sai ya ce bihi, da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ne na hadallahu sabila, Allah i bayyanar da hanya, wa audaha, ya fito da shi fili. Wa zahazaha, annabi ini santar da alhawa, son zuciya, bil haqqi, ta hanyar gaskiyar da ya zo da shi daga wajen Allah, fata zahazaha, sai son zuciyar ini santa. Shi yasa ya ce falillahi ma ajila, abin mamaki ya tabbata ga annabi abin da Allah ya bayyanar da shi ta hannunsa, wa azka, wanda shine mafi tsarki, wa afwaha, shine mafi tashin kanshi. Sai ya ce jabinun, annabi gashi da goshin da kanuri shamsi, kaman hasken rana, fi sahwi fi duha, wanda yake wartsakakke ya fito gari ya waye lokacin da babu girgije. Sannan wa arfun, Ga tashin kamshin da kamala laƙan nasimal banafsaju, kamar yadda turaren banafsaju ya haɗu da ainihin wato iska na lokacin asuba, haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake. Da haka muna jinjina masa a daidai lokacin da mafi yawancin 'yan siyasa da shugabanninmu suka shagaltu wajen rikicin mai ke tafiya a Najeriya, da wanda yake da matsayi sama da nashi a siyasa, da daidai nashi da ƙasa da nashi. To ni dai ban san wani mutum da ya fito ya magana ba. Wani gwamnan majin ne cewa yana rantsuwa da Allah sai ya tattaka wani, ba wanda zai taimake shi saboda ya taɓa alfarmarsa. Amma ga alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ana taɓa ta, ana tattaka ta, amma shiru kake ji kamar mashiriki ya ci shirwa, ya sha ruwa, ya share bakinsa, ya yi shiru. Kamar yadda wani ya taɓa annabi, gashi nan muna ji muna kallo, maganan doka ake yi cewa yana da damar har ma ya ɗaga a fil shi an kai kotu, ya yadda ya yi, an yi bincike, ba wata ƙungiya ba ƙarƙashin gwamnati, amma har yanzu ana nan ana haka haka, ana haka haka. Da haka wannan makaranta, kamar yadda muka faɗa ma mutane, makaranta ce da ta ginu wajen yi wa mutane adalci. In kai abin daidai ta zo ta faɗa, in kai na tsiya ta yi ishara, kowa ya gane cewa da kai take kayi abin tsiya, saboda innal labiba bil isharati ya fahimu. Da haka Sanata Shehu Sani, muna maka fatan alheri a keɓance abin da kai baka ji tsoron me zai faru ba nan gaba don kana neman wani mukami, don bayyana matsayinka ƙarara ga wanda ya taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna maka fatan alheri. Mu ba 'yan jam'iyyar kuwa ba ne, a'a, kuma ko muna da jam'iyya aka taɓa annabi sallallahu alaihi wasallama, na tabbatar da cewa kowane musulmi zai wafaƙa min. Wanda ya damu da addini ya san cewa matsalar annabi ta fi komai muhimmanci, kuma duk musulmin kirki, ko kana siyasa, ya kamata ya zamanto matsalar da ta shafi addininka da annabinka ta fiye maka jam'iyyar da take muhimmanci, don kana iya canza jam'iyya ka tafi lahira, Allah ba zai tambaye ka don me ka canza jam'iyya ba. Amma ba ka canza addini ka fita ka tafi lahira ka bar musulunci. Ka san cewa maganan inna dina inda Allahil islam yana nan, wa man yabtaji ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Akwai wasu abubuwa muhimmai da nake so in dan faɗakar a kansu wanda bana so su yi tsawo. Wannan abin da ya faru na istihza'i da izgili ga annabi sallallahu alaihi wasallam, Ƙur'ani za ku ga cewa ya ba da labari ga shi annabin da kuma yadda zai yi maganin mu'alajar tun abin yana da rai. Ba za ku yi mamaki ba ku ga Allah ya fito kai tsaye ya ce wasariq wasariqatu faqta'u aydiyahuma, da ɓarawo namiji da ɓarauniya mace idan an same su sun yi sata a yanke hannunsu. Tare da cewa mun san sata a addinin musulunci hatsarinta bai kai hatsarin zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Menene dalilin da yasa ya fito kai tsaye ya ce ɓarawo ku yanke hannunsa, amma Allah bai fito kai tsaye a Ƙur'ani ya ce wanda ya zagi manzon Allah ku kama shi ku kashe ba? Sai dan maganan faqata'u aydiyahuma ana magana ne lokacin da kuke da daula, kuna da ƙarfi. Amma istihza'i, izgili ga annabi, Allah ya san cewa akwai lokacin da za a ci gaba da yin sa, kuma musulmi zai zamanto a wasu gurare da dama ba su suke da ƙarfin zartar da hukunci ba. Shi yasa Allah bai fito kai tsaye a Ƙur'ani ba, sai yake ba annabi labari ya ce wala qad arsalna min qablika fi shiya'il awwalin, ai mun aiko tun gabanin ka cikin manzanni, cikin ƙungiyoyi na farko. Wa ma ya'tihim min rasulin, babu wani annabi da ya taba zuwa illa kanu bihi yastahzi'una, face sai da mutane suka yi masa isgili. Wannan abin da ake na ayi rubutu, ayi katum din annabi, a nuna cewa ga wani mutum ya ɗauko bam, ga wani mutum ɗan tashin hankali, wannan istihza'i ne. To tunda annabin ya zo ya fara da'awa, Allah ke ba shi labari cewa ai mun aiko manzanni gabanin kai cikin wato ƙungiyoyin farko, babu wani annabi da ya taɓa zuwa sai da aka yi masa izgili.
Sannan Allah ya ƙara faɗa a cikin Suratul Kahfi, ya ce wa ma nursulil mursalina illa mubashshirina wa mundirina. Ba ma aiko manzanni sai dan su wa mutane bishara ga wanda ya bi Allah yana da makoma mai kyau, wanda ya saba ma Allah yana da mummunan makoma. Allah ya ce wa yujadilu alladhina kafaru bil batil liyudhidu bihi al haqqa wattakhadhu ayati wa ma undiru huzwa. Amma haka nan kafare ke jayayya dan ƙoƙarin sai sun lalata gaskiya lokacin da suke riƙe ƙarya. Sannan Allah ya ce wattakhadhu ayati, haka za su riƙe ayoyina, wa ma undiru huzwa, da abin da manzannin suka yi musu wa'azi da shi su koma suna musu izgili. To wannan yasa kuka ga shi kanshi annabin Allah ta'ala ya ce masa wa idza ra'auka in yattakhidunaka illa huzwan. Idan mutanen Makka suka ganka a wannan lokacin, babu abin da suke maka sai su riƙe ka suna maka izgili. Ana nuna annabi ana ce masa a hadal ladhi ba'asallahu rasula, yanzu Allah ya rasa wanda zai aiko sai wannan shi zai aiko a matsayin manzo. Wannan istihza'i ne, izgili ne, reni ne, wulakanci ne, haka aka dinga yi. To wannan yasa za mu ga cewa yayin da Allah ya faɗi cewa za a yi wa annabi izgili kuma ana yi, kar mu ɗauka cewa wannan istihza'in zai ƙare, ba zai ƙare ba, zai ci gaba. Amma menene ne hayatul mataf ɗin? Allah ya ci gaba da ba annabi labari ta wala qad istuhzi'a bi rusulin min qablika, an yi izgili ga wasu manzanni wanda suka zo kafin kai, amma fa haqa bil ladhi sakhiru minhum ma kanu bihi yastahzi'un, wanda suka yi musu izgili sai uquba ta sauka sakamakon izgilin da suka yi. Sannan haka Allah ya ƙara faɗa ya ce wa laqad istuhzi'a bi rusulin min qablika fa amlaytu lil ladina kafaru, an yi izgili ga manzannin da suka zo kafin kai. Allah ya ce sai na jinkiri ga waɗanda suke kafaran da suke musu izgili, thumma akhadtuhum, sannan na kama su lokacin da ba su taɓa tsammani zan kama su ba. Allah ya ce fa kaifa kana iqab, ya uquba ta take. Sannan Allah ya ƙara maimaita ya ce wa kam arsalna min nabiyyin fil awwali, annabi nawa ne muka aika cikin manzan cikin jama'ar farko, amma ma ya'tihim min nabiyyin illa kanu bihi yastahzi'un, babu wani annabi da ya zo face sai da aka yi masa izgili. Allah ya ce fa ahlakna ashadda minhum batashan wa madha masalul awwalina. Kaga daga ƙarshe damƙa Allah subhanahu wata'ala ya yi musu. To yadda ya ba annabi labari ya ce an yi wa manzanni kafin kai izgili, daga ƙarshe ga matakin da Allah subhanahu wata'ala ya ɗauka. To haka kuma ga duk wanda zai ci gaba da izgili, matakin kar mu ɗauka cewa abin namu ne mu ya shafa, a'a, ku jira ku ga duk wanda ya ci gaba da izgili ga annabi, in dai ba shi da rabon shirya bai barin duniya sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ajiye aya a kansa. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki da ya faɗa masa a Suratul Hijri ya ce masa fasda bima tu'mar, kai dai ka fito ka fasa kwai akan abin da aka umarce ka, wa a'rid da anil mushrikina, ka kau da kai daga mushrikai. Sai Allah ya ce inna kafainakal mustahzi'ina, lallai mu mun riga mun isar maka akan waɗanda suke maka ainihin wato izgili, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, mun riga mun isar maka. To wannan kifayar ta Allah da ya ce inna kafainakal mustahzi'ina, masu izgilin za su ci gaba da yi lokaci bayan lokaci. Ita kuma kifayar Allah, isuwar Allah ga kare mutuncin annabi tana nan a kodayaushe. Shi yasa tun kafin annabin ya bar duniya a Ƙur'ani Allah subhanahu wa ta'ala ya ce masa alaysa Allahu bikafin abdahu, ashe Allah subhanahu wa ta'ala bai ishi bawansa ba? Eh, tabbat da gaske Allah subhanahu wa ta'ala ko ya ishi bawansa. Shi yasa za mu ga Allah Maɗaukakin sarki yake faɗa masa hanya ta farko lokacin da ake masa izgili. Allah ta'ala ya ce wala qad kuddibar rusulun min qablika fasabaru ala ma kuddibu. An yi wa manzanni da dama da suka zo gabanin kai, sai suka yi haƙuri akan ƙaryata su da aka yi, wa uzu, aka cutar da su, hatta atahum nasruna, har sai da taimakon mu ya zo musu, in ji Allah. Wala mubaddila li kalimatillahi, babu canji ga kalman Allah. Allah ya ce wala qad ja'aka min naba'il mursalina, kuma labarin manzanni ya zo maka. Yanzu ka kaddara Ka zo wa ɗanka da alheri yayin da kana kallon cewa ga hallaka zai fada, zai shiga bala'i, kana ƙoƙarin tare shi kar ya shiga, shi kuma yana maka izgili, ya za ka ji wannan abu? Wannan dalilin ne yasa lokacin da annabi ya zo wa da mutanensa alheri, ga bala'i yana kallon za su fada, yana ƙoƙarin tattare al'umma kar ta fada, amma ana masa izgili. Allah ya ce wa annabi la'allaka baqi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadha al-hadith asaba. Allah ya ce ka kusa ka kashe kanka saboda bakin ciki da damuwa abin da ka zo da shi daga gurin Allah subhanahu wata'ala mutane sun ki karɓa. To kun ga na farko shine as-sabaru, yin haƙuri. Ga babu daɗi kana musulmi ko mamakka da babanka aka ce an zaga, kaga an musu ɓatanci, an ci mutuncinsu, an wulaƙanta su, ballantana annabin da duk wani musulmi kowa ya yarda cewa ya fi babanka ya fi mamarka ƙima, wanda ba dan Allah ya aiko wannan annabin ba, ita kanta mamar taka da baban naka babu yadda za a ka san ƙimarsu. Wannan shine abu na farko, asabaru, yin haƙuri. Allah ya ce wa annabi fasabaru, suka yi haƙuri alama kuddibu akan ƙaryata su da aka yi, wa uzu, aka cutar da su har sai da taimakon mu ya zo musu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. To shi yasa za mu ga cewa wannan yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake ce masa wala qad ja'aka min naba'il mursalin, labarin wasu annabawan ya zo maka, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ita ce ka'ida ta farko, haƙuri. Shi yasa Allah ta'ala a wani wajen ya faɗa ya ce latubulawunna, wallahi zan jarraba ku, fi amwalikum, cikin dukiyarku, wa anfusikum, da kuma rayukanku. Sannan wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum, wallahi sai kun ji maganganun banza wajen wa'inda aka ba littafi gaban ku, Yahuda da Nasara, wa min alladhina ashraku adan kathira, sai kun ji kuma maganganun banza da cutarwa ga waɗanda suke mushrikai ne. Amma Allah ya ce wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dhalika min azmil umur, kamar yadda Allah ya faɗa wa annabawan ya ce fa sabaru ala ma kuzzibu wa uzuhum hatta atahum nasruna. Da haka a lokacin da muke fuskantar irin wannan matsalolin na taɓa mutuncin manzon Allah, babu daɗi ga musulmin da ya damu da mutuncin annabin, to ana buƙatar sai mun ƙara haƙuri. Wannan shine abu na farko. Idan muka sake komawa suratul hijri, za mu ga haka Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a ƙarshenta, lokacin da ya faɗi wannan maganan, bayan ya faɗi cewa inna kafainakal mustahzi'ina, mun isar maka ga waɗanda suka yi maka izgili, sai Allah ya ƙara faɗa ya ce wala qad na'lam, wallahi mun sani, annaka yadiqu sadruka bima yaqulu, ƙirjinka yana maka kunci akan abin da suke faɗa maka. Mun sani, Allah ya ce annabi mun san cewa ba ka jin daɗi yanzu, amma ya za a yi? Shine sai Allah ya kawo hallu guda biyu. Idan muka haɗa da na farko, kamar yadda Allah ya ce ragowar annabawan fasabaru, suka yi haƙuri lokacin da aka yi musu izgili da istihza'i. Sannan dama Allah ya ce mana za mu ji maganganun banza wajen Yahudu da Nasara da mushrikai da cutarwa mai yawa, amma wa in tasbiru wa tattaqu fa inna zalika min azmil umur. To kun ga yin haƙuri haɗe da taƙawa shine abu na farko. Sannan nan da ya ce wa annabi wala qad na'lamu annaka yadiqu sadruka bima yaqulun, mun san cewa ƙirjinka yana maka kunci akan abin da suke faɗa maka. Abu na biyu, har yanzu a irin wannan matsayin Allah yana buƙatar mu ƙara kusanci da shi ta wata hanya, shine Allah sai ya ce fasabbih bihamdi rabbika, kun ga yawaita tasbihi, sannan wa kun minas sajidina, ka kasance daga cikin masu sujjada. Tasbihi yan uwa, sannan sai sujjada. Shi yasa za mu ga cewa a suratul alaq, lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi cewa a ra'aita alladhi yanha abdan idza salla, a ra'aita in kana alal huda aw amara bittaqwa, wanda a ra'aita alladhi, baka ga wannan da yanha zai hana ba, abdan idza salla, bawa lokacin da zai yi sallah, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ake magana. A ra'aita in kana alal huda Baka gani ba idan bawan da kake so ka hana sallah yana kan shiriya, au amara bittaqwa, ko yana umarni da taqwa ne? Ara'aita in kaddaba wa tawalla, baka gani ba idan ya ƙaryata ya juya baya? Alam ya alam bi anna Allah yara. Shi wanda ke ƙoƙarin ɗaukan wannan matakin akan annabi bai sani ba cewa Allah yana gani. Allah ya ce kalla la illam yantahi, wallahi mai wannan ɗaukan matakin idan bai haniya bari ma, Allah ya ce lanasfa an bin nasiya, sai man kama gashin gaban goshin kansa. Allah ya ce nasiyatin kadibatin khati'a, wato makwarkwadar kai wacce take maƙaryaciya mai ganganci. Da haka Allah sai ya ce falyada unadiya, ya kira 'yan majalisar da yake takama da su, sana da uzzabaniya, mu kuma za mu kira mala'iku zabaniyawa, wanda mala'iku ne sunansu sau ɗaya zo a ƙur'ani bai ƙara zuwa ba. Za ku ga Allah sai ya ce wa annabi kalla la tutihu, kada kai masa biyayya, wasjud, kai sujjada, waqtarib, ka kara kusanci da Allah. Kun ga yayin da ya ce wala qad na'lamu annaka yadiqu sadruka bima yaqulun, sai ya ce fasabbih bihamdi rabbika, tasbihi, sannan wa kun minas sajidin, ka kasance tare da masu sujjada, wa abudu rabbaka, ka ci gaba da bauta ma Ubangijinka, hatta ya atiyaka yaqinu, har sai idan mutuwa ta riga ta zo maka. Wayannan su ne ababe: haƙuri, sannan at-tasbihu, sannan as-sujudu, sannan kuma at-taqwa, a daidai wannan lokacin da musulmi ke fuskantar irin wayannan matsalolin. Magana ta ƙarshe, abin da turawan nan suke gudu shine gashi kullum suna ƙoƙarin izgili ga addinin musulunci, amma kuma adadin mabiya wannan annabin ƙaruwa suke, yawaita suke. Yanzu a Ingila abin da aka samu na ainihin wato adadi na waɗanda suke ba musulmi ba, coci-coci da suka juye daga baya suka zama masallatai, ba za su kirgu ba. Kuma musamman yanzu an bincika, muna da bincike yanzu da aka yi cewa babu wani addini da yake yawan intishari yanzu a duniya kamar addinin musulunci, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi. Wannan shine abin da Allah ya faɗa a suratul Tauba, ya ce yuriduna an yutfi'u nurallahi bi afwahihim, suna so sai sun kashe hasken da Allah ya aiko annabi da shi da bakunansu. Za ku ga kullum ƙirƙirar ƙarya ake da propaganda akan addinin musulunci da annabin da ya zo da addinin dan a yaɗa ɓata shi. Amma Allah ya ce wa ya aballahu, shi kuma Allah ya ƙi, illa an yutimma nurahu, sai ya cika haskensa, walau karihal kafiruna, koda ko kafiran nan ko sun ƙi. Ko duba ku gani kwanan nan wannan Raihana Sufi ɗin nan da suka tura ta nan ƙasar Mali ta je ta aikin jin kai tsawon lokaci, wanda hatta waɗanda suke garkuwa da mutane sai da suka kama ta ta ɗauki lokaci a hannunsu. Amma sai gashi daga ƙarshe lokacin da shi shugaban ƙasar Faransa suka je tarbota, ya kira ta da sunanta na da, ta ce a'a, ita yanzu ta canza sunanta Maryam, ta karɓi addinin musulunci. Wannan shine abin da Allah ya ce suna gudu. Shi yasa ya ce huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi, Allah shi ya aiko annabinsa da addinin gaskiya, li yuzhirahu ala ad-din kullihi. Huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi li yuzhirahu ala ad-din kullihi walau karihal mushrikun. Dan Allah ya rinjayar da addinin akan kowane addini a duniya, ko da ko a ce mushrikai sun ki. Abin da zai ci gaba da tafiya kenan, kuma abin da yake ci gaba da ainihin wato tafiya kenan a wannan duniya. Na bibi tarihin waɗanda suke 'yan boxing ne da waɗanda suke mashahir a duniya, wanda adadinsu yanzu yana da yawa, wanda suke shiga addinin musulunci, wanda baka yi tsammani ba musulmi ne, da adadi na 'yan ƙwallo sai ka ga musulunta suke. Da haka wannan shine abin da suke gudu. Sannan shugaban ƙasan Faransa ya faɗa, ya ce su ba za su kariya ba akan abin da suke ainihin wato fuskanta na kariyar tattalin arziki da matsala da waye da waye da waye. Sau da haka ko su kariya ko kar su kariya, wannan matsalarsa ce. Amma dai mu mun san cewa ko kusa ko nesa Allah subhanahu wata'ala sai ya wargaza su.
Sai kuma ya karya wannan ƙasa ɗin. Da haka wayannan su ne takaitattun bayanai da za mu yi akan wannan. Da haka dole ne musulmi in an taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zamanto yana da matsayi. Kar ya zamanto a taɓa annabi ya zamanto kana da goyon baya da gudunmawa. Wannan abu ne da yake nuna munafuncinka da rashin damuwarka da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Da haka wannan su ne takaitattun bayanai da zan yi a ƙarƙashin waɗannan ayoyi irin waɗannan, da wacce ta zo a Suratul Fatihi da wacce ta zo a Suratul Saffi. Za ku ga duka akwai alaƙa da maganin cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a taimaki addinin musulunci. Abu na ƙarshe da zan rufe da shi, ‘yan uwa, kamar yadda mutane suka sani wanda suke bibiyar wannan shafi da wannan makaranta, ba waɗanda suke baƙi ba, sun san cewa akwai alƙawari da ‘yan uwa suka ɗaukar wa kansu cewa ƙaranci kowane wata daga ₦1,000 abin da ya sama mutane za su dinga bayarwa. Kuma yau muna 30 ga wata ne, gobe 31, da mun sanar yau mun sanar gobe, shikenan. Kuma in sai in Allah ya sake ara mana lokaci ya kai mu wani watan. Da haka kuma Allah Maɗaukakin sarki muna roƙonsa ga duk wanda suke ba da kuɗaɗensu ga wannan makaranta don addinin musulunci ya ci gaba, Allah ka yi musu albarka, Allah ka tsare dukiyarsu, Allah ka buɗe musu hanyoyin samun bukatunsu na alheri, Allah ka biya musu. Wata baiwan Allah ta turo jiya tana neman addu'a cewa ta shiga wani irin yanayi da wani irin hali da matsi da take buƙatar al'ummar musulmi su kawo mata agaji na addu'a. Halin da take fuskanta, Allah Maɗaukakin sarki ya mata mafita. Da aka ta ce ba ta buƙatar a faɗi sunanta, kuma ta aiko da kuɗaɗe, ko duk wata tana cikin masu aiko da kuɗaɗe cikin wannan mu'assasa. Da haka mun san buƙatar ta, Allah ma ya sani. Muna roƙon Allah halin da take ta shiga ciki da matsalolin da take fuskanta, Allah Maɗaukakin sarki ya mata mafita don tsarkin sunayensa. Da haka akan namba ɗin na wannan mu'assasa ɗin 0027332918, bankin Stanbic IBTC ne, sunan akam ɗin As-Sahabatul Kiram. Idan ana buƙatar ƙarin bayani wanda ya shafi da'awar kowa ko wani saƙo ko shawara da za a bamu, wanda suke ƙasar Kamaru za su iya ɗaukan wannan namba, akwai 650976960. Wanda suke Togo za su iya ɗaukan wannan namban 692727230. Wanda suke Benin za su iya ɗaukan wannan namban 97989206. Wanda suke Ghana za su iya ɗaukan wannan namban 0244497 a 33754. Wanda suke Nijar za su iya ɗaukan wannan namban 96973066. Wanda kuma suke Najeriya da sauran ƙasashe za su iya tuntuɓan waɗannan nambobin 080378394 sai 50. Sannan akwai 080657186 sai 70. Sannan 08030975292. Sannan akwai 08023288069. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana son manzon Allah da koyi da karantarwarsa da koyi da ɗabi'un Annabi Muhammad wajen gaskiya da amana da cika alkawari da ƙaunar mutane wajen fatan alheri gare su da dukkan ɗabi'un da annabi yake da su na nagarta da kwaliti. Muna roƙon Allah ya azurta mu da koyi da annabin, ba faɗar magana ta baka ba. Sannan Allah ka yi mana arzikin samun kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gobe alkiyama. Yan uwa, muna roƙon Allah da mu da ku, Allah ka ƙara mana san annabi so na haƙiƙa, sanda za mu iya mallakar da duk wani abu da muka mallaka don kariya ga mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka muna roƙon Allah, kamar yadda muka faɗa a farko, duk wani mutum da ya yi mudafa'a ga mutuncin annabi ko da da kalma ne ko rabin kalma, to muna roƙon Allah shi ma Allah ya kare mutuncinsa duniya da lahira. Wa bihadal qadri kifaya.
Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.